Jiya Alhamis, wata ƙasƙantacciya mai suna Deborah Samuel, ɗaliba 'yar aji biyu, tana karatun Home Economics a Shehu Shagari College of Education, ta yi mummunan ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma abin ban mamaki, ba yau ta fara ba. Jami'an tsaro sun tabbatar da ana da rahoton ta yi haka gabani yanzu. Sana cikin apology ta ba da haƙuri ga 'yan ajinsu a group na ajinsu. Wannan ɗin sai da ta yi recording ɗinsa, kana ji a record ɗin wata bayan ta tana ce Debo, tana nuna mata wannan magana ba ta yi ba, amma haka ta yi post ɗinta a group ɗin. Ni dai a tarihin rayuwata, wallahi ban taɓa jin zagi irin wannan ga fiye halitta. Kuma ina zaton ko Abu Jahal bai kalli manzo Allah ya ga masa wannan magana ba. To abin da ya biyo baya, ɗalibai suna jarrabawa, labari ya watsu, ɗalibai suka zo suka tada san suka ce a basu ita. Hukumar makaranta ta nemi agaji da jami'an tsaro. Jami'an tsaro da suka buɗe da zammar su ɗauko ta da ƙarfi su jefa mota, aiko sai aka sharɓe ta. Sun yi harbin bindiga ya fi a ƙirga. Ɗalibai suka tara suka ce bismillah, in dai kan manzo Allah ne duk a kashe. To ƙarshe duk abin da jami'an tsaro suka yi dai ba su iya kwatatta ga hannunsu ba. Abin da ya faru ya faru, suka kashe ta, suka yi mata wannan hukuncin na kisa wanda dole ne. To yana da kyau a sani cewa mutanen Sokoto mutane ne masu tsananin haƙuri da kauce ma rigima da tashin hankali, amma fa ba su da sauƙi an taɓa addini. A cikin taɓa addini kuma babu bala'i kamar zagin fiyayyen halitta. Wannan ba ta abin da ta furta, wallahi na bakin cikin da na ji shi da kunne na, kuma na kasa tura ma kowa shi in ban da mutane biyu da nake ganin akwai buƙatar don su ɗauki mataki a kai. Maganganu da ta faɗa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da limamin Makka ta faɗa musu ba za a ƙyale ta ba. Kai, da limamin masallaci Shehu ta faɗa musu ba za a ƙyale ta ba, saboda addini ba wulaƙantaccen abu ba ne. So wannan abin da ya faru a haƙiƙani ba wani abu ba ne illa sakamakon zugar da malaman Kiristoci suke yi a coci-coci, suna nuna musu ci zarafin musu mana ɓatanci. Baka taɓa jin a tarihi wani musulmi ya zagi Jesus ba, ko an taɓa yi? Mun karantar da ku wannan? Baka taɓa jin musulmi ya yaga Bible ba, ko an taɓa yi? Mun karantar da ku wannan? To su karantar da su suke su tozarta. Don haka shugabannin Kiristocin Najeriya, musamman wannan da ya tare a Sokoto, yana da kyau a sanar da su cewa don a zauna lafiya muna buƙatar su fito su yi condemning abin da wannan baƙa arniya ta aikata, su barranta daga yanki izgilin da ta yi, sannan su hada kowane Kirista yin irin wannan don zaman lafiya. Ya kamata sauran ƙabilu da al'ummomin da ke zaune tare da mu su iya sanin cewa muna maraba da kowa a cikinmu, muna zaman lafiya da kowa, muna kyautata ma kowa, amma wallahi banda wanda ya tozarta addininmu. Da haka ba za mu ce majami'an hukuma kada ku yi bincike ba, amma a sani wannan lamari da ya faru gare ta uquba Allah ce tabbatacciya ga duk wanda ya abin da ta aikata. Kuma in ba a kame hannayensu aka nuna musu haɗarin hakan ba, wallahi ko gobe wani irin haka, wallahi sai an koma irin haka. Wannan babu makawa. A kullum muna kira ga a sani cewa musulunci bai ba da umarnin mutum ya ɗauki doka ga hannunsa ba, komai girman laifi. Abin da ake buƙata shine a kama mai laifi a damƙa shi ga hukuma ta tabbatar da laifinsa bayan bincike, sannan ta hukunta shi. Idan mutane suka yaka, sun ɗauke nauyin da yake kansu, sawa'un hukuma ta yi abin da Allah ya ɗora mata ko ba ta yi ba. Amma a sani akwai dokar da babu ɗan adam da ke iya binta. Mutum ne ya isko wani ya danne uwarsa yana dukanta, ko yana zaginta, ko ya toshe matarsa yana zina da ita, zai je neman ɗan sanda ne? To idan mutum zai kare uwarsa ko matarsa, wallahi dole ne a kare manzo Allah.
Abin da ya faru ɗin nan, jama'a, dole ne ya faru. Kuma ita wannan Deborah, wallahi ta jawo shi. Don haka a daidai lokacin da manyan ƙasa suke condemning wa'yancan matasa da suka fusata, mu ko muna condemning abin da Deborah ta yi, kuma muna neman duk mai hankali ya condemning abin da ta yi, don ana zaune lahiya take tsokana fitina. Muna kira ga jami'an tsaro su saki mutanen da suka kama cikin wannan matasa, kuma sani duk hukuncin da za a yi musu, wallahi ba zai bari a zauna lahiya ba, saboda husata su aka yi. A sake su kawai, sannan a buɗe makaranta a ci gaba da karatu. Ina waɗanda suka kashe Janar Alkali a Duradu? Ba sake su aka yi ba? Laifin me ya yi masu? Kuma kamar yadda muka ce, wannan abin da ta yi, da ta yi ma Jesus ne sai an kashe ta, saboda mu duk annabawan Allah abu ɗaya ne gare mu. Ya ku jama'a, yanayinmu musulmi, musamman 'yan arewa a ƙasar nan, yana da ban tausayi gami da takaici. Kaga abin takaici yana faruwa, kuma duk da magana wadda ta dace ba ta iya fitowa daga bakin shugabanninmu. Yanzu kisan ƙazama arniya guda ya fi duk kashe-kashen da aka yi ta yi a jihar nan da sauran jihohin Najeriya.